Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman babban wasa da za a murza a ƙasar Spaniya. Wasan hamayya na El Clasico tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu manya, jigajigan ƙungiyoyi ƙwarai da gaske a wannan ƙasa ta Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce za ta karɓa ƙungiyar Real Madrid a wannan wasa da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su murza ƙwarai da gaske a wannan ƙasa, inda fa dole mu ne za mu kashe lokaci domin ganin cewar mun yi duba na tsanaki kan wannan kara, domin ganin cewar mun rarrabe tsakanin aya da tsakuwa, domin ganin cewar mun rarrabe tsakanin zare da abawa ƙwarai da gaske dangane da wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Duba na tsanaki za mu yi na musamman domin ganin cewar ba a bar komai a baya ba dangane da wannan babban wasa da za a murza, wanda zai kasance wasan hamayya na ƙarshe a ƙasar Sifaniya a wannan kakan. Tunda kamar da Carlo Ancelotti, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, da bayyana, ya ce wasan ƙarshe ne a wannan kakar na hamayya na El Clasico, saboda ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ba za ta dangana gasar cin kofin Club World Cup ba. Ya mai da martani ne, ko in ce shagube, dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Amma yanzu ba Club World Cup ba ne damuwar mu, gasar cin kofin La Liga ne, wanda wannan kofi yana bakin layi ƙwarai da gaske. Mun sani idan Real Madrid ta nasara, ta ƙara ɗinke tazara tare da buɗe wannan gasa har zuwa kwanakin ƙarshe na wannan kakan. Idan ko Barcelona ta nasara, ana iya cire kurunkus ta faru ta ƙare, ko shakka babu. Za mu dubi wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu insha Allah. Kafin kuma mu dangana ƙasar wato Ingila, inda a nan ma akwai bayanai ƙwarai da gaske dangane da jerin wasanni, tun da mun sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta murza leda, sun yi kunnen doki da Southampton, abin mamaki. Za mu dubi wannan wasa mu ga nan ma inda ake ci gaba da yaƙin neman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske tsakanin jerin ƙungiyoyi kusan guda biyar a daidai wannan gabar, yayin da a gefe guda ranar Lahadi akwai wasanni Manchester United da West Ham United, Chelsea da Newcastle United. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta tunkari Arsenal ƙwarai da gaske, wasan da ake cewar ba ma shi da wani amfani ko na minti guda, sai dai ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda har yanzu tana yaƙin riƙe wannan mataki na biyu da take a wannan teburi na gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah, ba ruwanmu da karawar Manchester City, West Ham United da Manchester United, ko Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ko Chelsea da Newcastle United. Mu daka garin mu a gasar cin kofin La Liga, mu dira akan karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Barcelona. Alhajin Allah, ka ji muhawarar da aka tafka a dandalin magoya bayan ƙwallon kafa, ko shakka babu. Khalid na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shine mutumin da Allah ya bawa nasara dangane da jerin tambayoyi da Ismail Yaro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya saka ƙwarai da gaske a wannan shafi. Amsar tambaya na farko shine Mason Mount shine dan wasa guda ɗaya na farko da aka fara bawa katin gargaɗi a wannan kakar a gasar ajin Premier, karawar da Manchester United ta doke Fulham da ci tak mai ban haushi. Pau Cubarsi shine dan wasan da aka bawa jan kati na farko, ko in ce katin gargaɗi ga abubuwan na farko a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, karawar Barcelona da Valencia a wannan kakan. Kazalika ko dan wasan da ya fara zira ƙwallo a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan shine Kenan Yildiz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus. Khalid ya lashe wannan kyauta, ya kuma tabbatar da cewar sakonsa a cusa shi a asusun kurra domin ganin cewar an shirya tunkaran wannan wasan hamayya na El Clasico. A daidai wannan lokaci da nake zaune akan datan da Khalid ya lashe nake zaune, ko shakka babu. Muna godiya 100% a daidai wannan lokaci, Khalid na ƙungiyar ta Barcelona, ko shakka babu, saboda ka taka muhimmiyar rawa. Kamar yadda na faɗa, tabbas wannan sako ne mai nauyi, ko shakka babu, na data wanda muka karɓa daga hannun Ismail Yaro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Mu ajiye sakonsa a gefe, mu ajiye shi a gefe, mu kalli ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona karawanta da Real Madrid a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah, akwai ɗiban yan kallo a wannan wasan, za a yi ba ta kashi ƙwarai da gaske tare da yin kare jini biri jini. Duk wata kura ta riga ta kwanta ga baki ɗaya daga wasan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta murza tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a gasar cin kofin zakaru. Ta san yanzu abin da yake gabanta shine wasan hamayya El Clasico tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Wasa ne wanda rabon da ai kunnen doki a cikinsa tun watan Disambar shekara ta 2019, kamar da bayanai suka tabbatar. A wannan karan ma ba fatan kunnen doki, gaskiya ba ma fata.
Mun fa so ai ba ta kashi a doke waɗanda za a doke, mu zo mu yi musu dariya, shine babban damuwar mu. Kamar yadda Khalid na Barcelona ne faɗa cewa za su karɓi aran tirelan kabe direban tirela su kwaso ƴan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid su maida su birnin Madrid daga birnin Barcelona. Ni abin da ya bani dariya ma kenan, wanda sai daga baya bayan na karɓi bayanin sa ni ma na dindindin magoya bayan ƙwallon ƙafa ya kawo wannan bayanin, nace ai ya kwafsa, amma ba damuwa, za a yi amfani da ita ƙwarai da gaske a cikin wannan faifan bidiyo. Kamar yadda na fara bayani, ƙura ta riga ta kwanta alajin Allah daga wasan da aka fafata da Inter Milan. Takaici ya riga da ya ƙare, sun yi ban kwana da shi. Dan abin da na gane daga bayanai da na bibiya, daga bayanai da na karanta shine irin waɗannan wasannin ko da ka gaji, kana da wani ƙarin kuzari a cikin jikinka wanda baya fitowa sai irin waɗannan wasannin su zo. Kuma bayanin bai ƙara tabbatuwa a gare ni ba sai da na ji mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya fito ya kusan irin bayanan da nake nazari akai ƙwarai da gaske a cikin zuciyana a daidai lokacin da nake binciko bayanai ko shakka babu. Dan Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ya ce shirin tunkarin irin waɗannan wasan yana da matuƙar wahala, saboda ba sai ka ba wa 'yan wasan kuzari ba, ba sai ka ba 'yan wasan ƙwarin gwiwa ba, ba sai ka ba su wani bayani wanda zai sa su kunna wuta a kansu domin ganin cewa sun shirya tunkarin wannan wasa ba. Yace kawai abin da zaka shine ka ga 'yan wasan ga ainihin abin da kake so su buga, ga irin salon wasan da kake so su yi amfani da shi da dabaru da yadda za su tare ƙungiyar da za su tunkara da kuma yadda za su sarrafa ƙwallo a wannan wasan. Nace ƙwarai da gaske haka bayani yake. Shi yasa duk wani bayani na gajiya na tattara shi na watsar da shi a cikin sansanin Barcelona, nace wannan zancen banza ne. Amma kuma a daidai lokacin da na ajiye wannan bayani kuma na ƙara murzawa, na ci gaba da tafiya ƙwarai da gaske, na zo matakin da na ƙara taka birki ni kaɗai. Saboda akwai bayani da na ji daga wani fitaccen masharhanci ƙwarai da gaske a shafuka ko shakka babu na duniyar ƙwallon kafa, wanda shi ma a bayaninsa cewa idan an shiga mintunan ƙarshe na wannan wasa bayan hutun rabin lokaci, a nan ne jiki zai gaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, saboda jikin ko shakka babu zai ba da wuri bayan mintuna 120 da suka fafata a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan. Nace to ina kuma idan sun gama wasan daga mintin farko zuwa minti 70 ko minti 60 ko 70, shikenan a wannan wasa magana ya riga da ya kare. Babana, karan batta ne tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Gajiya ba za ta yi tasiri ba a farkon wannan wasa. Barcelona akwai 'yan wasan ta wanda sun san zira ƙwallaye a raga ko shakka babu, ita ma Real Madrid tana da su ko shakka babu. Dan kamar da Hansi Flick ya faɗa, ya bayyana cewa suna da kuzari a jikinsu, sun yi aiki tukuru a sansanin atisaye, kuma 'yan wasansa suna mataki mai kyau a daidai lokacin da suke shirya tunkarar wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine Barcelona idan har ta lashe wannan gasa na cin kofin La Liga, kakan wasa ta zama ta bana za ta zama kakan wasa ne wanda sun taka rawa ƙwarai da gaske, sun lashe kofuna guda uku. Ko da ba su lashe kofi ba, wannan kakan kaka ne wanda sun yi nasara a cikinta, kuma suna da abubuwa masu kyau wanda za su ɗauka domin ganin cewa sun ci gaba da gina ƙungiyar akai a kakan wasa mai zuwa. Kamar yadda faɗa, maki 4 ne yanzu tazaran tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Idan Barcelona ta yi nasara, ana zance ne na maganan maki 7. Nasara ɗaya ta kuma duk suke buƙata, in sun same ta a karawa da Espanyol, magana ya riga da ya ƙare, gasar cin kofin La Liga ta tafi gida sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Idan kuma aka doke su a wannan wasa, wani zance ake dan idan ka dubi wasannin su, Espanyol sun farfaɗo, Athletic Club yaƙin neman tikitin gasar zakaru suke, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal shi ma kusan haka ne ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Shi yasa akwai jan aiki a gaban Barcelona a wannan wasan, dole ne ta jajirce domin ganin cewa kamar yadda Hansi Flick ya faɗa, su tura na mintin ƙarshe, turawa na ƙarshe da za su yi a wannan kakan domin ganin cewa sun samu nasarar girgiza gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Su ma Barcelona suna da nakasa a ɓangaren tsaron baya ba. Dan wasa Pau Cubarsí yana nan, Inigo Martinez yana nan ko shakka babu, amma kuma Alejandro Balde, kamar da mai horo sun ya bayyana, ba shi da tabbacin fara wannan wasa, kuma yana ganin ma ba zai fara ba gaba ɗaya, sai dai zai samu wasu mintuna ne bayan hutun rabin lokaci. Eric Garcia, ka sani, shine mutumin da bayanai suka tabbatar da cewa za a bashi aikin tare Vinicius Junior da shi da Kylian Mbappe a gurbin lamba 2 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona. To dai babu Jules Kounde saboda raunin da ya samu, an bar Barcelona da Eric Garcia, wanda a wannan kakan a duk lokutan da aka bashi mintunan murzali da ya taka rawa wa Barcelona ya gamsar ko shakka babu. Tsakiyar fili, Pedri yana nan, Frenkie de Jong yana nan a cikin sansanin ƙungiyar, Dani Olmo ne ko Fermin Lopez, duk wanda ya yanke niyan amfani da shi duk suna nan lafiyar su kalau, yana iya amfani da kowa. Rufa'i ya dawo yana kan ganiyarsa yana zira ƙwallaye, Lamine Yamal yana nan ya shirya ƙwarai da gaske, tunda kamar yadda ya bayani shi ma hankalinsu ya karkata ne akan wannan gasa.
Kuma ka san akwai bayanan da suka tabbatar daga bakin wannan matashin ɗan wasa na cewar wannan shekaran shekaran Barcelona ne, duk abin da Real Madrid ta shiryo yi abin ba zai yi ba, ko da sun zira musu ƙwallo huɗu ne su ma za su ci biyar, ko sun zira biyu ko uku ba ma matsala, sun san za su warware, za su samu nasara. An yi uku dai kam, saura ta huɗu kuma yanzu wannan lokacin da za su tunkari junansu. Ko shakka babu, kakan da ta gabata, idan baka manta ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ita ce ta kai ziyara, ko in ce ita ce ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan farko a gasar La Liga. Jude Bellingham ran sai ɓaci ya warware ƙwallon da ƙungiyar ta Barcelona ta zira ta hannun Ilkay Gundogan, ya ƙara ta biyu tare da tabbatar da cewar ƙungiyarsa ta kwashi nasara. To ya ne kam a wannan karan? Hakan zai ƙara maimaituwa ne ko ƙungiyar ta Barcelona za ta taka rawar gani a gaban magabanta ta kwashi maki a wannan karawa? Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wannan kakan ta kasance kaka ne mai cike da ɗimbin ƙalubale a gare ta, na yau daban, na gobe daban. Har yanzu abin da muke tsammani tun daga farkon kakan wasa ta bana ba mu gan shi ba a cikin sassanin wannan ƙungiya. Muna tsammanin ƙungiyar saboda ta ce fano Kylian Mbappe dan wasan ya zo ya sauya lamura a cikin sassanin ƙungiyar, duk wanda suka kama hanya ne su taka wuyan kowa, su doke kowa, su lashe dukkan gasanni. Gasar zakaru, gasar La Liga, Copa del Rey, Spanish Super Cup, duk mun yi tsammanin su za su shige, la'akari da yanda jerin ƙungiyoyin guda biyu suka shirya tunkaran wannan kakan. Amma sai dai labarin ya sha bamban. Kylian Mbappe idan ka kalli shi shi kaɗai, ka kalli kakan wasan shi kaɗai, zaka gane ya taka rawar gani. Ƙwallo 36 da yawa fa. Vinicius Junior da ƙwallo 20 ko shakka ba da yawa shi ma. Rodrigo yana da ƙwallo 10 wani abu, Bellingham yana da ƙwallo 14 a wannan kakan. Duk in ka kalli su zaka ga akwai lambobi, amma a matsayin su na ƙungiya ne jimilla rawar da suka taka bata gamsar ba ko na minti guda, saboda an yi tsammanin za su samu haɗaka mai kyau a filin wasa, za su taka rawar gani a tsakaninsu a filin wasa, za kuma su ba da abin da ake buƙata wa mai horaswa Carlo Ancelotti domin ganin cewar kungiyarsa ta shirya tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci ta shafe cikakken mako guda tana shirin tunkaran wannan wasa ko shakka babu, kamar da bayanai suka tabbatar. Tun karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo bata ƙara buga wasa ba sai wannan babban wasan hamayya na El Clasico da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Hutun ne ake ganin zai ba da dama wa Real Madrid na ta nika Barcelona a mintunan ƙarshe na wannan wasa idan har kuzarin 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona ya ja jiki ko shakka babu. Abin da ake tunani kenan, amma kuma fa da na zauna na kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, babu abin da ya dame ni sai ɓangaren tsaron baya. Wannan ɓangaren ya sa zuciya na sai da ya dum in ga maka, saboda na tsorata saboda su gaskiya. Dan da gani na ga Fran Garcia, Lucas Vazquez, dan wasa Jacobo Ramon da wani Yusuf, sai Raul Asensio a cikin sassanin ƙungiya. Su kenan fa. Shikenan gabaki ɗaya 'yan wasan baya a daidai wannan lokaci gaba ɗayansu an riga an gama lissafa su. Gaba ɗayansu kenan. Wanda ka san dole Aurelien Tchouameni zai fita daga wannan tsakiyar filin idan ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Amma kuma lokacin da ya buga wannan gurbi, menene abin da ya faru a wasan da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka karan batta a gasar cin kofin wato Spanish Super Cup da aka murza a watan Janairu? Biyar Barcelona suka zira. To a wannan kara abin zai kasance ɓangaren tsaron bayan nan gaskiya akwai damuwa. Lucas Vazquez, fi sabilillahi wa rasulihi, Fran Garcia da Lamine Yamal, Lucas Vazquez da Rufa'i, ɓangaren tsaron baya ta tsakiya Aurelien Tchouameni fa. Aurelien Tchouameni da shi da Raul Asensio. Mutum ɗaya ne zan iya ɗaukan yadda na in bashi a wannan wasan, shine Raul Asensio. Gaskiya akwai damuwa. Eh, akwai damuwa. Barcelona ma bata da wasu 'yan wasa, amma 'yan wasan da take mai gurbin su da 'yan wasan da bata da su, zaka ga cewa ko ba komai suna da ɗan nagartan su kuma suna da irin gudunmawar da suke bayarwa. Misali kamar Gerard Martin a wasan kusa na ƙarshe daga a gasar zakaru da Inter Milan, tallafin zar ƙwallo ya bayar. Da gaskiya ɓangaren tsaron bayar Real Madrid ɗin nan gaba ɗaya ya sa gaba na ya faɗi a sansanin Real Madrid ko shakka babu. Kuma da na koma na sake kallon karawansu da Celta Vigo, na kalli yadda ƙungiyar ta Celta Vigo bayan fitar Raul Asensio, yadda lissafi ma ya kwaɓe gabaki ɗaya cikin sassanin ƙungiyar. Cikin minti kaɗan aka warware ƙwallayen fashi dan wannan ɗan wasa shi kaɗai Iago Aspas ɗin nan, magana ya riga da ya ƙare a wannan wasa. Da ƙyar suka tsira da ƙwallo ɗaya tak a wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo. To ya abin zai kasance a wannan wasan? Akwai damuwa fa, akwai damuwa. Kwarai ko da gaske akwai damuwa. Amma kuma abin da yake cikin zuciyarsu na cewar ba za su yarda Barcelona ta ƙara doke su a gasar cin kofin La Liga karo na huɗu ba, shine abin da zai ƙara musu ƙwarin gwiwa. Amma fa akwai damuwa da wannan ɓangaren tsaron bayan gaskiya. Tsakiyar filin ma ban gamsu za su mamaye ƙwallo ba. Gaskiya ban gamsu ba ko na minti guda. Ƴan wasan gaba ne a ko ina ne a duniya idan suka je suna da gurbin murza leda. Amma suna da shi a cikin sansanin Barcelona kuwa da Yamal da Rufa'i wanda sun zura ƙwallo kusan 150 tsakanin su su uku da shi da Robert Lewandowski. A wannan kakan 'yan wasan gaba na Real Madrid ba su da ƙwallo 150.
Maganin gaskiya kenan a daidai wannan gaba. Shi yasa nake maka kakan wasa ta wani ta kasance kaka mai cike da ɗimbin ƙalubale wa Real Madrid. Ko da sun lashe gasar La Liga, hakan ba zai sauya ba baki ɗaya daidai wannan lokaci gaskiya. Amma za mu zuba ido mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, ko shakka babu a daidai wannan gabar. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona, idan muka faro daga ɓangaren sa, kamar yadda na faɗa, ya tabbatar da cewar ɗan wasa Robert Lewandowski da shi da Alejandro Balde daga benci za su fara, sai daga bisani za su shigo fili, inda ya tabbatar da cewar Gerard Martin yana taka rawar gani kuma ya cancanci a bashi dama ya fara murza wannan wasan hamayya tsakanin ƙungiyar ta Barcelona da Real Madrid. Ya bayyana cewa idan har ka samu nasarar lashe gasar La Liga, ya zama da cewar ka taka rawar gani a wasanni 38, kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya ce dole ne su shiga wannan wasa su nuna iyakar iyawansu, su taka rawa a matakin riƙe wannan wasa, sa wuta, su nuna kuzari a cikin wannan wasa, su kuma mamaye wasan, a cewar wannan mai horaswa. Ya bayyana cewar Madrid tana da tawagar 'yan wasa masu nagarta ƙwarai da gaske, inda ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci, a gaban magoya bayan su, a gaban magoya baya, iyaye da kakanni, ga kuma 'yan wasa wanda tabbas sun jajirce domin ganin cewa sun ba da gudunmawa a wannan wasa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba ta da wani abu da za ta iya musu ko na minti guda. Ya bayyana cewa za su gyara shiri ne ƙwarai da gaske domin ganin cewa sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a wannan wasa, sun kuma karɓi maki 3 a wannan kara da za su yi a gasar cin kofin La Liga. Babana, lashe gasar League yana da wahala. Ko da Flick bai faɗa ba, lashe gasar cin kofin League ko shakka ba yana da matuƙar wahala. Taka rawar gani a wasanni 38 abu ne gagarumi ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallon kafa. Hansi Flick ba shi ya fara faɗan haka ba. Ina ga Pep Guardiola ma ya faɗa haka da shi da Zinedine Zidane, ko shakka babu. A ɓangaren mai horaswa Carlo Ancelotti a cikin sansanin Real Madrid, wanda watakila ana ganin cewa wannan wasa shine wasa na ƙarshe da zai jagoranci tawagar Real Madrid a wato wasan hamayya El Clasico tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, ya gana da manema labarai shi ma, inda ya ba da ba'asi ƙwarai da gaske dangane da wannan wasa. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci, kamar yadda na faɗa, wasan hamayya ne na El Clasico na ƙarshe tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a wannan kakan, saboda Real Madrid za ta dangana gasar cin kofin Club World Cup, Barcelona ita kuma babu ita. Shagwabensa ya isa ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa ya kamata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din ta buga cikakken wasa a karawa da Barcelona, kuma dole ne su tare gida da kyau, a cewar mai horaswa. Ya tabbatar da cewa Rodrigo ya dawo. Yawa, ya ce kuma a daidai wannan gabar bashi da isassun 'yan wasa wanda za su taka masa gurabe daban-daban a cikin tawagarsa a wannan karawa, saboda raunuka da yake da shi na 'yan wasa da dama. Amma ya bayyana cewar karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wasa ne wanda za su jajirce ko shakka babu domin ganin cewa sun ba da abin da ake buƙata. Ya bayyana, kamar yadda na faɗa, tabbas tunkaran waɗannan wasanni yana da matuƙar wahala, saboda baka da wani abu da zaka ba da wa 'yan wasa domin ganin cewa ya ba su ƙwarin gwiwan tunkaran wannan wasa. Amma ya bayyana cewa abu mafi muhimmanci shine ya ba da ainihin bayani na cewar ga irin yanda yake so ƙungiyarsa ta murza leda wa tawagar 'yan wasan ƙungiyar, shine abu mafi muhimmanci a wannan karawa. Ka san menene? Yayi maganar dawowar Rodrigo ko shakka babu a cikin wannan wasa. Kuma ya bayyana cewa ɗan wasa ne shi mai muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma maganar gaskiya shine a daidai lokacin da ake shirin tunkaran wannan wasa daga sassa daban-daban a faɗin duniya har a cikin sassanin Real Madrid, ɗan wasan da bayanin sa ya karaɗe duniyar ƙwallon kafa da shafukan sada zumunta shine ɗan wasa Arda Güler, wanda ya taka rawa a wasanni guda biyu da suka gabata. Shi ya zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe, ya zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo, ya ba da tallafin zura ƙwallo wa Kylian Mbappe. Mbappe yana kan ganiyarsa, shi ma zai shiga wannan wasa ko shakka babu, saboda ya zura ƙwallo biyu a wasan da ya gabata, kuma yana yaƙin neman lashe takalmin zinari, wato Pichichi, a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bayanin shi ne Barcelona za su yi yunkurin fitowa su yi wannan highline din a turanci kamar yadda ake faɗa. Kylian Mbappe, za mu jira mu gani shin zai iya nuna dabara domin ganin cewa ya amfani da wannan nakasu ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ta Real Madrid, shine abin da za mu jira mu gani. Amma zance na gaskiya shine Kylian Mbappe wasanninsa bakwai da suka gabata yana da ƙwallaye takwas a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Arda Güler ya kamata ya fara wannan wasa. Bayanan Carlo Ancelotti suna iya ɗauke maka ƙwarin gwiwan cewa wannan ɗan wasa zai fara wannan kara, amma idan bai saka shi ba, ka tabbatar da cewa ya ƙara binne Real Madrid ne a wannan wasa. Kamar yadda ne bayani wani, nace masa Carlo Ancelotti ya cuci yaran nan, dan na kalli wani faifan bidiyo da na rawar da ɗan wasan ya taka, ina ga ma kai, Arda Güler ya iya ball. Ya iya ƙwallo, ko shakka babu ya iya ƙwallo. Amma menene abin da yasa aka ajiye shi a benci na wannan tsawon lokacin ba tare da an bashi dama ba? Yanzu Ancelotti ya koma benci ne kawai yana neman masu cetonsa, wani zo, wani zo a gwada ka, shikenan yaron yana ƙoƙari, sai a bar shi ci gaba da tafiyar da wannan wasa.
Wasanni da yake murza a cikin sassanin Real Madrid ba, an bar shi ne kawai ci gaba da buga su shikenan, saboda babu yanda aka iya. Amma abin da zan maka alƙawari shine akwai ba ta kashi a wannan kara. Allah ya saka Hernandez ya jagwalgwala wasan, ya dagula ta, ya bar ɗan ƙwallo su jagwalgwala ta, su dagula wasan, ta fi daɗi haka. A ƙarshe mu samu abin faɗa ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Allah ba mai rabo sa'a. Yawa za mu zuba ido mu gani. Mun ji bayanan kowa da kowa ƙwarai da gaske, su Buhari Lawan da su bana an yi ta bayani, amma bana ya lashe takobin cewa wannan shine biki na ƙarshe da za su yi a wannan kakan kafin kuma su shiga shirye-shiryen tunkarin kakan wasa mai zuwa. Ka san me? Mu ajiye bayani dangane da wasan hamayya na El Clasico, mu dubi bayanai da suke fito a cikin sassanin Real Madrid kan wato sabon mai horaswa da suke yunkurin kawo. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta fara samun yakinin cewa Xabi Alonso shine zai shigo domin ganin cewa ya karɓi aikin horas da wannan ƙungiya a wannan kakan, kamar da bayanai suka tabbatar a shirin su na tunkaran gasar cin kofin Club World Cup. Bayanan sun ce tabbas Alonso zai zo ya jagoranci Real Madrid a gasar cin kofin Club World Cup, shine abin da ƙungiyar take da yaƙini a daidai wannan lokaci, inda tuni Xabi Alonso ya tunkara mahukunta a Real Madrid ya ga musu cewa yana buƙatar sabbin 'yan wasa a cikin sassanin ƙungiyar. Real Madrid ta bayyana masa cewa ya bata suna 'yan wasan da yake buƙata, za ta dubi lamarin, amma ita ce za ta yanke hukunci na ƙarshe dangane da wannan bayani na sabbin 'yan wasa. An bayyana cewa Ancelotti ya fahimci haka, kuma tuni ya bayyana musu cewa 'yan wasa huɗu na gaba 'yan wasa ne wanda za su jirkita salon tawaga, ba za su ba da daidaito wa kowace tawagar 'yan wasa ba ne, don haka yana buƙatar uku ne kawai shi kadai, wanda ana ganin Rodrigo shine mutumin da za a cire a cikin wannan sansani kamar yadda bayanai suka tabbatar. Akwai jan aiki a gaban Xabi Alonso shi ma wajen inganta wannan tawaga tare da ceto ta da kuma samun daidaito a cikinta, sai ya yanke hukunce-hukunce masu wahala wanda zai iya ba da takaici wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar. Rodrigo ka je Arsenal, magana ya riga da ya kare shikenan. Jude Bellingham shi ma ana ganin za a iya masa tiyata kafin ƙarshen wannan wato kakan wasa, ko in ce bayan an kammala wannan kakan a wato hutu da za a yi, kamar da bayanai suka tabbatar. Kasan Bellingham ma yana da amfani. Kaga karawansa da suka yi da ya gabata da ƙungiyar ta Real Madrid, rawar da ya taka, da Barcelona ga rawar da ya taka, ya wahalar da su Pedri a tsakiyar fili sosai ma kuwa. Amma za mu zuba ido mu ga yadda wannan wasan zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Alhajin Allah, mu bar gasar cin kofin La Liga mu karkare ta a ƙasar Ingila, dan akwai bayanai Manchester City, Manchester United, Arsenal, Liverpool a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ta taimaka domin ganin cewa an buɗe yaƙin neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru a wannan kakan a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, inda ta taka wa Manchester City burki a wannan gasa. Ƙungiyar da aka zira ƙwallaye 82 a wannan kakan, an doke su a wasanni 28 a wannan kakan, an doke su a wasanni ɗaiɗai 14 daga cikin 18 da suka gabata da aƙalla ƙwallaye biyu. Ita ta taka Man City burki na gama. Man City ta gagara zira musu ƙwallo. Man City an tashi a wannan wasa 0-0, ba wani abu da suka taɓuka a wannan karawa. Hasali ba, fitaccen ɗan wasan su na gaba Erling Haaland, ina gaya maka babu wata rawa da ya taka muhimmiya a cikin wannan wasan. In gaya maka mummunan rawan da ya taka mana a cikin wannan wasa, duk da cewar wannan shine wasan sa na farko tun ranar 30 ga watan Maris ɗin shekara ta 2025 da muke ciki. Har Pep Guardiola sai da fito yayi bayanai ya kare wannan ɗan wasa, inda ya bayyana cewa wannan ɗan wasa ba irin ɗan wasa wato Phil Foden ba ne wanda yake buƙatar minti 3, minti 4 zuwa 10 a cikin filin wasa domin ganin cewa ya dawo bayan ya rasa wasu watanni, kamar yadda mai horo son ya bayyana. Erling Haaland ƙwallo ya taɓa ta ne gabaki ɗaya sau 17 a wannan wasa. Biyar daga cikinsu a mintuna 45 na farko. Ka gane cewa ya sha wuya kenan. City sun ji jiki ƙwarai da gaske a wannan wasa, alajin Allah. City ta sha wuya wajen haɗa damammaki ne ma gabaki ɗaya. Amma da Umar Marmoush ya shiga cikin wannan wasan, na gaya maka ya sauya fasalin wasan gabaki ɗaya. Ya ba wa City wuta a ɓangaren gaba ko shakka babu, inda ma ya samu ƙwallaye da ake tsammanin zai zira a raga fiye da Erling Haaland wanda ya buga mintuna da dama a cikin wannan karawa. Marmoush gabaki ɗaya mintuna 13 ya buga. Ni abin da yake damuna shine me yasa ba a fara da Umar Marmoush ɗin? Me yasa ba za a fara da shi ba? An siyo shi ya zauna benci ne? A to shine ne ya buga mana. Tunda Erling Haaland ɗin baya kasa sakamako, shi sai a saka shi ci gaba da taka irin rawar da yake taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt kafin a siyo shi. Maganar gaskiya shine yanzu wannan kunnen doki da suka yi 0-0 da Southampton ya tabbatar da cewa fafatukar neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru ya buɗu ne baki ɗaya, an wage shi duka. An riga an yaga wannan fafatuka saboda kowace ƙungiya a cikin jerin ƙungiyoyin yanzu ta da cikin lissafin. Tun daga shi Aston Villa ma nasarar da ta yi ya tabbatar da cewa yanzu ta samu maki 63 a wannan teburi na gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Maganar gaskiya shine yanzu wasanninsu da suka rage guda biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth da wato Fulham a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila sun kasance masu matuƙar muhimmanci a daidai wannan lokaci.
Wanda alaman tambayan shine, wane ne zai jagoranci tawagar 'yan wasan Man City a gaba domin ganin cewa sun doke waɗannan ƙungiyoyi? Kamar ne na ga maka, Erling Braut Haaland akwai alamun tambaya a kansa a daidai wannan lokaci, saboda kamar yadda mai horo sun yi bana bai murmure ba balle ya dawo domin ganin cewa ya ci gaba da jagorantar wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Gashi City yanzu ba ta da wani kofan kuskure ko na minti guda a yaƙinta na neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa, ta kasance a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu na farko, guda biyar na farko kai a daidai wannan gabar. Sun samu damar da za su zo kan kankan da Arsenal wajen maki, sun yi watsi da shi a daidai wannan gabar saboda sun gagara zira ƙwallaye. Pep har kare tawagan sai ina ga maka, ya ce wai a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Manchester City ta mamaye wannan wasa, kuma shi abin da ya sani shine babu yanda za a yi su yi wani abu dangane da salon da abokan karawansu suka yi amfani da shi domin ganin cewar sun murza wasa. Amma abu guda ɗaya da ya sani shine ƙungiyarsa tana iya tabbatar da cewar ta karya wannan yunkuri na abokiyar karawar ta wajen salo da ta yi amfani da shi a wasan da ta murza. Ya bayyana cewar bai taɓa tsammanin Southampton za su fito domin su tunkari wannan ƙungiya a haka ba a daidai wannan lokaci ta wato Manchester City. Nace ai da sai ka zo da shirin ka guda biyu zuwa uku, haka ake yi. Ni ba mai horaswa ba ne, amma na san haka lissafin ƙwararrun masu horaswa yake. A kodayaushe Jose Mourinho yana da wani lauje a cikin naɗi. A kodayaushe ne wannan, wanda wannan shirinsa ne na bayan fage. Ko menene ya faru yana da wannan shirin, kuma duk abin da ya je zo zai iya amfani da wannan shiri domin ganin cewa ƙungiyarsa ta yi nasara a wasan da take fafatawa. A irin wannan mintin ba maganan wani ai amfani da salon wasa a riƙe ko kuma a san yadda za ka yi wa zira ƙwallo shikenan. Me yasa bai saka Marmoush in tintini ba sai a minti na 84? Ta kaga yana shiga bugi jirki, yana ga maka gan billahi lazi. Yana shiga bugi jirki. To me yasa bai sa shi ba tintini? Laifinsa ne. Yawa, laifinsa ne wannan kunnen doki, laifinsa ne, magana ya riga da ya kare. Shi kansa Pep din ya ce yanzu yaƙin neman tikitin shiga gasar zakaru har yanzu na nan, kuma tabbas sauran jerin kungiyoyi da suka rage za a ci gaba da yaki ne har zuwa mintin ƙarshe na kakan wasa ta bana a cewar mai horaswa. In ka duba yanzu zaka ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest tana da maki 61. In ta yi nasara a karawanta da Leicester City, Leicester City za su buga maki 64 a daidai wannan lokaci. Ga Chelsea, ga Newcastle United duk maki 63, ga Aston Villa ita ma bayan nasararta da ci ta mai ban haushi akan abokiyar karawanta a ƙarshen wannan mako ya tabbatar da cewa sun doke AFC Bournemouth ne. Ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske su ma yanzu har yanzu suna cikin wannan yaƙi bayan wannan kunnen doki da Manchester City ta yi. Alhajin Allah, ka je ka kalli 'yan wasan mai horaswa wato Unai Emery a karawansu da Bournemouth, lissafi ne kawai suka yi. Sun samu mafi ƙarancin wato riƙe ƙwallo, mamaye ƙwallo da suka yi mafi karanci a tarihinsa a gasar cin kofin Premier. Babu Marcus Rashford, ba Youri Tielemans, amma a haka dan wasa Ollie Watkins ya taɓa zare ƙungiyar ta Aston Villa, ya tabbata cewa ta yi nasara a wannan wasa da ci ta mai ban shi akan da jan kati a minti na 80 an ba Jacob Ramsey jan kati, duk da haka suka tsallake. Babana, bayani na gaskiya shine yanzu ba da salon wasa ake magana ba, ba amfani ake da dabaran wasa ba, ba amfani ake domin ganin cewa an ƙayatar da magoya baya ba, maki ake buƙata domin a ceto ƙungiya. Abin da Pep Guardiola da tawagar ɗan wasan suka gare kenan a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Wallahi sun gagara binne Southampton, na ga maka. To mu ajiye City a daidai wannan lokaci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton wasa da suka murza. City sun yi abin kunya ƙwarai da gaske, City sun yi abin kunya mutum ya. Bayani na gaskiya shine Newcastle United ita kuma da Chelsea za ta fafata a karawar da za su yi a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Karfe 12 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad a ranar Lahadi nan shine lokacin da jerin kungiyoyi guda biyu za su tunkari junansu ƙwarai da gaske, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ta Newcastle United a filin wasa na St James. Wasa ne wanda ya kasance akwai abubuwa da yawa a cikinsa da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke yaƙin nema a daidai wannan gabar, musamman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa bai zuwa. Duka jerin ƙungiyoyin makinsu 63 a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Duk ƙungiyar da ta yi nasara har City sai ta zarce a wannan teburi ta kai matakin maki 66 a daidai wannan lokaci. Kuma za su kasance tazarar maki ɗaya tak ne tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Tunda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wasan ta sai ƙarfe 4:30 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool, wacce ta kasance ƙungiyar da ke riƙe da kambun gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan. Ya kamata jerin ƙungiyoyin gabaki ɗin su dinga sara suna duba bakin gatari, saboda Aston Villa tana tawowa a hankali a hankali, ana ci gaba da tafiya, kowa yana manta da su. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne kacal wacce ta kwashi maki 46 ta zarce Newcastle United da maki 43 a cikin wasanni 20 da suka gabata a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kagan an zo jadawalin maganar jerin ƙungiyoyi da suka fi ɗiban maki a wasanni 20 da suka gabata, daga Liverpool mai 46 sai Newcastle United mai maki 43 a daidai wannan lokaci.
Alhajin Allah, rawar da suka taka a gida a wannan kakan shine abin da yake tallafa musu domin ganin cewa sun yi irin dogon tafiya da suke a wannan kakan da yakinin su na wato samun wannan tikiti tare da lashe gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. A filin wasa na St James, wasanninsu da suka gabata guda biyar duka sun lashe su a ciki. Kuma a cikin waɗannan wasanni, huɗu daga cikinsu sun zira akalla ƙwallo uku, kamar da bayanai suka tabbatar. Sun jibgi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, sun casa Manchester United, sun daki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace tare da lallasa Ipswich Town a wannan fili gabaki ɗaya. Ban sani ba ko Chelsea za ta shiga cikin lissafin a daidai wannan lokaci, shine abin da za mu jira mu gani. Amma ƙungiyar ta wato Newcastle United ta samu nasarori a wasanni 7 cikin 11 da suka gabata a filin wasanta a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Hasali a wannan kakar ma sun ja Chelsea har gida, sun doke su tare da sallamansu a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine Newcastle United ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ci 7-1 a wasannin su guda uku da suka gabata a filin wasa na St James a daidai wannan lokaci. Akwai ƙalubale a gaban Chelsea ba. Akwai gagarumin ƙalubale a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan wasa, ko shakka ba, amma za su shiga wannan kara da cikakken ƙwarin gwiwa bayan tikitin wasan ƙarshe a gasar cin kofin Conference. Chelsea idan kai jimilla tare da wasannin su guda uku da suka gabata a gasar cin kofin Premier da suka lashe gabaki ɗaya, in ka haɗa nasarorin su guda biyu akan Djurgården a gasar cin kofin wato Conference, zaka samu cewa Chelsea ta yi nasarori a wasannin ta guda biyar da suka gabata gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Kana iya lissafawa ka ce Chelsea ruhinsu ya farfaɗo a daidai wannan lokaci. Kana iya lissafawa ka ce sun da kan ganiyansu a daidai wannan lokaci. Kana iya lissafawa ka ce ƙungiyar ta Chelsea tana da dama mai kyau saboda tana da ƙwarin gwiwa a daidai wannan gaba da take shirin tunkarar wannan wasa. Za su yi yaƙin neman samun nasarori ne a wajen gida guda biyu a jere a wannan kakan wasan cikin watanni 5 da suka gabata. Kasan kafin nasarar da suka yi akan Fulham. Yau kafin nasararsu akan Fulham, sun shafe kusan wasanni 8 a wajen gida ba tare da sun yi nasara ba. To yanzu ma za su shiga yaƙi domin ganin cewa sun samu wannan dama ne na saka kansu a mataki mai kyau don su ƙara kwasan maki ƙwarai da gaske a wajen gida bayan sun doke Fulham. Cole Palmer ya da kan ganiyansa, karawansu da Liverpool ya wahar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ko shakka babu, har a ƙarshe ya zira bugun da kase mai tsaron gida a daidai wannan lokaci. Tunda sun sani duka jerin ƙungiyoyin guda biyu, Nottingham Forest za ta tunkari Leicester City, wanda kuma kana iya cewa kai tsaye Leicester City duka za ta sha a wannan wasa, tunda tuni ta dangana gasa mai daraja ta biyu, ga kuma rawar da Newcastle United take taka a cikin gida, alajin Allah. Shi yasa nake ganin gaskiya akwai gagarumin aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan wasan. Wannan filin wasa na St James din, na gaya maka, makabarta ne, bisa ne mutane kawai ake, kowa da likafanin sa yake tsaya ya tafi, yana zuwa kawai in an gama da shi sai a bisu ne shi, magana ya riga da ya ƙare. Gashi wasan da tsakar rana za a murza shi, na gaya maka, ƙarfe 12 a ranar Lahadi kuma. Kai, abin yayi yawa Chelsea ba, abin ya musu yawa, amma kuma sai kaga sun bada mamaki kamar da suka a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, sun doke ƙungiyar ta wato Newcastle United a wannan wasa. Abin zai kayatar idan har haka ya faru, amma ya tabbacin abin la'akari da irin waɗannan bayanai, la'akari da irin alkalmar ƙididdiga suke da suke ƙara jaddada yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United take taka rawar gani a filin wasanta. Za dai mu share guri, mu wanke ido, mu kuma yi bacci, mu tashi da wuri domin ganin cewar mun kalli wannan kara tsakanin Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Dan alajin Allah, akwai ɗiban ƴan kallo a cikin wannan kara. Da shi za mu fara, da shi za mu karya. Daga nan sai mu ci abincin rana a wasan hamayya na El Clasico. Mutumina, kai, ƙwallo daɗi, alajin Allah. Kai, mu dangana sansanin Manchester United karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ƙarfe 2:15 shine daidai lokacin da wannan wasa zai gudana ƙwarai da gaske tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Au, ashe bayan mun kalli Newcastle United sai mun fara kallon karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ƙarfe 2:15. Kai dai ka san bayan da za a yi. Ana buga wasan hamayya na El Clasico mu tsaya muna ɓata lokacin ba karawar Man U da West Ham United ba zai yi ba. Yau ba zai yi ban an tashi dai ma kalli ƙarshen wasan kawai, tunda zamu iya kallon mintuna 45 na farko, amma ta za mu ɓata lokacin ma ana buga Clasico mu tsaya kallon Man U fi sabilillahi? Ah, ba zai yi ba. Wallahi tallahi ba zai yi ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci, wannan ana iya cewa lokaci ne da ya kamata ƙungiyar ta mai da hankali domin ganin cewa ta samu wasu 'yan nasarori a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila bayan ta samu tikitin dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa bayan muhimmiyar rawa da ta taka inda ta doki Athletic Bilbao da ci 7-1 a daidai wannan lokaci. Nasara ne Wanda ta gamsar ko shakka babu, nasara ne wanda ta ƙayatar da magoya baya ko shakka babu. Kuma ɗan wasa Mason Mount ya kasance ɗan wasa ne wanda yake karɓan yabo na musamman har yanzu a cikin sansanin Man U bayan rawar da ya taka. Mount dama ne a gare shi a 'yan wasan da suka rage ya taka rawa domin ganin cewa ya yi yaƙin neman samun gurbi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa. Da irin waɗannan ƙwallaye biyun da ya zira, ai ka ba shi dama kowaye ne mai horaswa a daidai wannan lokaci. Kuma ƙwarai da gaske Ruben Amorim yana son wannan ɗan wasa, saboda shi dama kamar da bayanai suka tabbatar an riga an haife shi ne domin ya buga irin wannan salo na 'yan wasa uku a baya, huɗu a tsakiya da kuma 'yan wasa uku a gaba. Kamar da bayanai suka tabbatar, ya samu wannan yabo kan ƙwarai da gaske, tunda ka san ai da Ingila ne kuma suna son sa. Shi yasa ɗan ƙaramin abu idan yi an dinga bayani akai kenan a cikin sansanin Manchester United, duk da gwagwarmaya da na raunuka ƙwarai da gaske. Amma nagartar Mason Mount babu alaman tambaya kanta fa. Nagartar Mason Mount tana nan ƙwarai da gaske tun kafin waɗannan ƙwallaye ma da ya zira. An sani kawai raunukan ne suke bashi matsala da wasu abubuwa a cikin sansanin Man U, amma in dai maganar zunzurutun iya ƙwallo ne, Mount ya iya ta ƙwarai da gaske. Shi yasa Man U ma ta kashe kuɗi kusan fam miliyan 58 ta cefano wannan ɗan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Maganar gaskiya shine yanzu haka United wasanni guda shida ta murza a gasar cin kofin Premier ba tare da ta yi nasara ba a jere, na gaya maka. Kuma har yanzu ba su kai matakin ɗiban maki 40 ba fa a wannan kakan. Suna mataki na 15 ne a gasar cin kofin Premier tare da sauran wasanni guda uku da suka rage a murza a wannan kakan. Da na kalli waɗannan bayanai nake kai, kakan wasa ta bana ta kasance kaka mai cike da muni ƙwarai da gaske a cikin sassanin Man U. Munin ma yayi yawa ko shakka babu. Amma akwai bayanan da Paul Scholes yayi, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United, ya bayyana cewa zai ba da kakan wasa ta bana da Manchester United take yi, ko da ta lashe gasar cin kofin Europa, zai ba da ita domin ganin cewa ya samu irin kakan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi a wannan shekarar, duk da cewa bata lashe kowane kofi ba. Kuma maganar sa haka yake ba. Dan yanzu maganar gaskiya shine za ku zauna ku ta kamar yadda manya ke ta bayani, kofi a jinin ku yake ƙwarai da gaske. Kun lashe kofuna guda nawa a cikin shekaru 5 da suka gabata? Uku. Kun kai wasan ƙarshe guda biyar ƙwarai da gaske. Yana cewa Arsenal ba sa cin kofi kaza da kaza, ka jira in Arsenal suka fara cin kofi, a radin Allah sai ka gudu. Babban damuwanka yanzu shine ka lashe gasar cin kofin Premier ina. To Arsenal kakan wasa mai zuwa idan ka ba su ci kofin nan ba, wani ɓacin rana ne kawai. Ni na gaya maka wannan magana, ka rubuta ka ajiye. Wani ɓacin rana ne kawai, musamman idan suka ce fano ɗan wasan gaba. Alhaji suka sayi wanda zai fafata tare da Martinelli. Bari mu je Arsenal, akwai duk wannan bayanai. Suka sayi ɗan wasa wanda zai zira ƙwallo a gurbin lamba 9, ba Jesus ba, ba Kai Havertz ba. Akwai rikici na gama. Akwai rikici ƙwarai da gaske a wannan gasa. Amma bayanin Paul Scholes ya tabbatar maka da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a wannan kakan ta taka rawar gani, duk da raunukan 'yan wasa, gwagwarmayar da suka yi ƙwarai da gaske gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sassanin ƙungiyar. Sun kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakaru ba. Sun kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakaru. Suna mataki na biyu a teburin Premier duk da wahalar da suka sha. Magana ta gaskiya shine West Ham United ita ko ana ta ɓangaren ƙungiya ne wanda take shan wahala tun ficewar David Moyes daga ƙungiyar, inda wasanni takwas yanzu kenan ƙungiyar bata samu nasara ba a gasar cin kofin Premier. Kar ka sha mamaki su doke manyan, wallahi. Wallahi kar ka sha mamaki, duk da wasannin su guda huɗu da suka gabata na ƙarshe duka ba su yi nasara ba a filin wasa na Old Trafford. Rabansu da nasara a wannan filin wasa tun shekara ta 2021. Kwallo guda ɗaya tak da Manuel Lanzini, tsohon ɗan wasan ƙungiyar Ezra, shine tabbatar da cewa ƙungiyar ta yi nasara a wannan lokacin ko shakka babu. Maganan gaskiya shine a wannan karawa ya kamata Manyu ta dage domin ganin kyauta da matakin nasara. Yawwa, kawai shine tunda sun samu tikitin dangana wasan ƙarshe a gasar Europa, duk wani matsin lamba akan gasar Europa ya sauka gabaki ɗaya yanzu. Daga wannan wasan ba su da wasa kuma sai a ranar Alhamis, ko in ce ranar Juma'a kai. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Daga nan kuma shikenan sai wasan ƙarshe na gasar Europa a tsakiyar mako. Alhajin Allah, matsin lamba, hayya, matsin lamba hatsari ne gama. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Liverpool a daidai wannan lokaci magargare wannan faifan bidiyo. Tunda ka sani ƙarfe 4:30 lokaci ne da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su cure domin ganin cewar an fafata tsakanin ƙungiyar da ke mataki ɗaya a teburin Premier da wacce take mataki na biyu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan kakan, bayanai sun tabbatar da cewa ta zira ƙwallaye 17, ko in ce tana da ƙaranci tazaran ƙwallo 17 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Kuma ana tsammanin ƙungiyar ta zira ƙwallo 20.7 kamar da bayanai suka tabbatar daga alkalmar ƙididdiga, inda duka sun kasance ƙasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan kaka. Shine bambancin Arsenal da Liverpool a wannan kakan. Liverpool tana da makasa a gaban raga. Ɗan wasa Muhammad Salah, babana karkace komai kawai ka shiru, ba shi kaɗai ba.
Cody Gakpo a wannan kakan alhajin Allah. Luis Diaz shi ma duk lokutan da ya samu kansa a cikin filin wasa yana taka rawa ƙwarai da gaske domin ganin cewa ya tallafa wannan ƙungiya ta kai ga tudun mun tsira wajen lashe wasanni a gasar cin kofin Premier da ma sauran gasanni baki ɗaya a daidai wannan lokaci. Maganar gaskiya shine wannan bayani na rashin zira ƙwalla shine abin da ya ja ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu koma baya, kamar yadda muka tabbatar a faifin bidiyon da ya gabata. Misali, karawa da PSG, mintuna 10 na farko sun taka rawa, sun yi duk wani abin da ake tsammani, amma babban matsalar Arsenal shine ba ta da makashi a gaban raga ko shakka babu. Wannan bayani shine abin da ya mamaye wannan karan gaba ki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Na riga na gama bayani dangane da wannan ƙwarai da gaske a faifan bidiyon da ya gabata. Na yi amfani da alƙalmar ƙididdiga gabas da yamma, kudu da arewa, na warware bayanan ko shakka babu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Ya rage ga mai horo sa Mikel Arteta ne kawai ya fita kasuwa ya ce bane. Liverpool ko ba ruwanta, magana ake kawai ta biki, sun lashe gasar. Shi za na ga maka wasan ba shi da wani amfani. Ba shi da wani amfani, kawai ya zama dole akan mu ne domin ganin cewar mun yi magana akan sa shikenan. Amma wasa ne wanda komai faru a cikin su ma ba wanda ya damu. Liverpool tana iya bari a doke ta, Arsenal kuma tana iya samun nasara ma, duk bai ba za a damu da shi ba saboda dama ba abin da zai musu a wannan kakan. Dan in ka dubi teburin Premier yanzu, rashin nasarar da City ta tashi 0-0 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton ya sa Arsenal ta ƙara samun kwanciyar hankali a wannan gurbin. Sosai ma kuwa. Ko da ta ƙara nasara guda ɗaya ne, in Liverpool ma ta doke ta, tana iya samun wannan gurbi cikin kwanciyar hankali. Dan duk dogon tafiyan da Chelsea da Manchester City da Newcastle United ko Nottingham Forest za su yi duka a ƙarshen wannan makon, iyakaci sa maki 66 ne. Arsenal tana da maki 67 yanzu haka a gasar cin kofin Premier. Ko da an doke su, kaga ba abin da ya dame su. Mako mai zuwa suna da kara da Southampton ne ina ga. Duk da Southampton din na ga ta fara tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, tana shan lemun tsami, tana ɓatare, tana tauna shuwaka, ranta yana ƙara lalacewa. Amma abin da zan gaya ma shine Arteta ba zai yarda a tafi haka salin alin ba tare da ya tsira da wannan gurbi na biyun ba. Kuna iya tsokanansa, kuna iya masa dariya ku ce shi ya kware a karewa na biyu ne, amma ka ji tsoron lokacin da mutanen nan za su fara cin kofi, musamman idan suka yi cefane a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Bayani na cefane, bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sansanin Arsenal yanzu haka dan wasan da ake tattauna akan kashi a daidai wannan lokaci shine dan wasa Victor Gyökeres a daidai wannan gabar, wanda ana aiki tukuru suna tattauna, kuma mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar suna son dan wasan ya dangana sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Amma ana ganin cewa tattaunawa tare da aiki da suka yi tukuru a bayan fage kan Benjamin Sesko, shi ma watakila yana da damar zuwa cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Suna ganin cewa duka 'yan wasan suna da kuɗin fansa a cikin contractin su, amma kuma suna lissafin za su iya zama domin ganin cewa sun tattauna da ƙungiyoyinsu tare da rage kuɗin fansan kamar da bayanai suka tabbatar. Gyökeres suna ganin cewa shine ɗan wasan da kuɗin sa yafi sauƙi, kuma ana iya yarjejeniya da ƙungiyar su ta rage farashin sa, shi yasa ake ganin kamar shine ɗan wasan da zai dangana sansanin ƙungiyar ta Arsenal ya taka rawar gani a kakan wasa mai zuwa. Bayanan sun tabbatar da cewa idan har Newcastle United bata samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ba a kakan wasa mai zuwa, Benjamin ko ce ɗan wasa Alexander Isak zai kasance a kasuwa, kuma Arsenal za ta fita neman sa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san dama bayanin ya kare akan matakin idan sun samu tikitin gasar zakaru Newcastle din, idan sun samu wannan tikiti ne. To idan ba samu, wanda yanzu haka tana kas tana dabo ne tun daga shi, wato fafutukar ya ƙara buɗewa. Newcastle tana iya rasa wannan gurbi, to shine yake nuna alamun cewar ƙungiyar ta wato Arsenal tana fatan cewar wani abu yana iya faruwa da zai bata dama domin ganin cewa ta samu wannan dan wasa. A cikin sassanin Arsenal din har yanzu guraben gaba. Bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal din tana kallon Nico Williams, Rafael Leao, Jamie Gittens na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, amma an bayyana cewa Nico Williams din shine mutumin da suke ganin za su ci fano domin ya zo yaƙin neman gurbin murzulida da shida Gabriel Martinelli a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a daidai wannan lokaci. To, Leandro Trossard shi ma bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal ɗin ta shiga tattauna da shi domin inganta kontraginsa zuwa shekara ta 2024, wanda yanzu haka kontraginsa da suke da shi shine zai kare ne a 2026, amma suna da daman ƙara ta zuwa da 27, daga nan kuma sai a inganta ta zuwa da 29, wanda suna ganin zuwa wannan lokacin ya kai shekara 34 shikenan. Bangarorin an bayyana cewa tattauna tana tafiya da suke so, kuma ana sa ran nan ba da jima ba dan wasan zai sabunta kontraginsa a cikin sassanin Arsenal. Rahotanni daga Majami Tushe sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta kammala kulle yarjejeniyar biyan kuɗin fansa euro miliyan 60 kan ɗan wasa wato Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan wasan dai a ƙarshe ana iya cewa ƙurin kus a daidai lokacin da Arsenal take shirin tunkarar Liverpool.
Ƙungiyar da ta daɗe tana zawarcin wannan ɗan wasa ta yi yunƙurin ɗaukarsa a kasuwar da ta gabata, haƙar ta bai cimma ruwa ba. Yau ba ƙungiyar ta Arsenal ita ko ta tabbatar da cewa ta mallaki wannan ɗan wasa, kuma zai murza mata leda a kakan wasa mai zuwa a daidai lokacin da ya dace. A ga in kun je sai ku buga ganga ku ce Zubimendi ya ƙi amincewa da ku, ya zo wajen mu. Shi ma ka san akwai takaici, ai magwaba ba su da mutunci, billahi lazi. Amma za mu zuba ido mu ga lamarin yadda gaskiya. Amma ka san Benjamin Sesko, ko in ce dan wasa Martin Zubimendi, ya ƙi amincewa da ƙungiyoyi daban-daban. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta je kasuwar da ta gabata kamar yadda na faɗa a farkon kakan wasan da ta wuce. City ta je neman sa a tsakiyar, ko in ce a tsakiyar kakan wasa a watan Janairun da ta gabata. Duk ya ƙi zuwa. Bai taɓa yadda ya bar gida ba, bai taɓa yadda ya bar wannan yanki na Basque region ɗin kamar da suke gaya masa ba. To amma yanzu da ya fito ya zo ƙungiyar da a daidai lokacin da suke buƙatar abubuwa akwai matsin lamba, suna son lashe kofi, shin zai iya buga wasa? Saboda bai taɓa buga wasa da wani matsin lamba a kansa ba. Amma Arteta ne siyo shi. Bari mu zo bai ido mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Kai ai shi naka a daidai wannan gabar ya ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.